Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarayya kashi na 5. Jakadiya ce ta binciko wa Sultana tsaf abin da yake faruwa da Rumana. Sosai ranta ya ɓaci, har ta yi wa Sultan aikin abin da yake faruwa da 'yar amintaccen bawansa da ya mutu, sai kuma ta dakatar, saboda ta san hukuncin ba zai yi daɗi ba, don rayuwarsu ce ke lilo. Kuma barinsu a duniya kamar barin asalin Rumana ne, saboda mamani kaɗai ce ta sani. Ƙarfe 5 na yamma jirgin su ya sauka a ƙasar. Kasancewa an san baya son rawar jiki ya sa motoci uku ne kawai suka je ɗaukarsa shi da iyalinsa, sai kuma Khalifa, wanda suka taho tare da shi, wanda ya je weekend kawai gurinsu kuma sai ya biyo su suka taho tare. Tun da ya fito ake zubewa ana gaishe shi, so ɗaya kawai ya ɗaga kai alamar amsawa, sai hannunsa guda ɗaya da ya sa a aljihun wandonsa, ɗayan kuma ya gyara baƙin gilashin da ke idonsa. Suhailat na gefensa ta saci kallonsa, zuciyarta na nauyi saboda ganin tsantsar kyawu da kwarjininsa, sai ta ji wani kishin shi ya taso mata, ta yi saurin ɗauke kai tana gyara riƙon handbag ɗinta. Ita da shi ne a mota ɗaya, ɗaya motar kuma Khalifa ne da Sa'ama, sai ɗayar kuma fadawa. Ko da suka isa masarautar tuni duk wani bafade da manyan masarautar suka fito tarbansa. Cikin girmamawa suke zubewa ana ta gaida shi har ya isa gaban mahaifinsa. A hankali ya saki wani murmushi da iyakacinsa a fuskarsa ne ya gaida shi. Lokacin da saƙon zuwan su Mahir ya iso wa Sultana, sakin murmushi ta cikin farin ciki, sannan ta yi wa wanda ya kawo saƙon babbar kyauta. Yana ficewa su Suhailat da Sa'ama suka shigo fat ɗin, jakadiya na gaba. Cike da girmamawa Suhailat ta ƙaraso gaban Sultana ta durƙusa, duk da cikinta da ya ɗan fara girma ta gaida ta. Ita ma cike da kulawa Sultana ta amsa tana kallon Sa'ama da suka zauna jikin mahaifiyarsu saboda rashin sabo. Kallon yaran ta ce, "Jakadiya, a je a sake duba fat ɗinsu idan an gama gyaran, saboda yaran sun gaji suna buƙatar huta." Washe baki jakadiya ta cikin girmamawa ta ce, "Allah ya taimake ki sarauniyar sarki kuma kakar sarki. Ai tun asubar fari baiwa Rumana ta kammala duk wani gyara da aka saka ta, tun daga ɓangaren Gimbiya Suhailat har na Yarima, kuma kuyangi biyar na can na jiran su domin hidimarta da na yaranta. Sannan an musu gargaɗi ko kallon ɓangaren Yarima kasi balle su yi tunanin shiga koda da sunan wani ne ya aike su." Murmushi Sultana ta saki tare da kallon Suhailat ta ce, "Suhailat, ku je ku huta da yara don sun gaji sosai." Miƙewar ta yi daidai da fitowar Rumana daga bedroom ɗin Ammi, fuskokinsa suka sauka akan juna. Daidai lokacin kuma Yarima ya shigo falon na ƙurya, wanda ƙamshinsa ya sa su suka juya a tare. Saurin durƙusawa Rumana ta yi tare da sunkuyar da kanta, ta gaida su a tare ba tare da ta bambanta ba. Suhaila ce kawai ta amsa cikin wani mugun sanyin jiki da ya sauka mata lokaci ɗaya. Amminsa ya nufa da wani irin murmushi da duk duniya ita kaɗai yake yi wa shi. Cike da murmushin da ya kasa ɓoye farin cikinta ta miƙe tsaye yana zuwa ya rungume ta. Cikin rawar jiki Rumana ta fice saboda wani irin kallo da jakadiya ta watsa mata. Ita ma jakadiya ficewa ta yi, haka ma Suhailat, saboda ta san ka'ida ne idan zai gana da mahaifiyarsa kowa ficewa yake yi. Saboda ita kaɗai ce mai jin doguwar maganarsa, bayan ita ko Suhailat da take matarsa baya doguwar magana da ita. Bayi kwa da masu hidimarsa baya jin tun tasowarsa ya taɓa magana da su. Bayan fitarsa jakadiya ta kalli Rumana da ta nufi ƙofar fita babban falon farko. Tana ƙoƙarin barin fat ɗin gaba ɗaya ta kira sunanta. Dawowa ta sunkuyar da kai saboda ko iya ɗagowa ta kalli Suhailat ba ta iya yi saboda wata faɗuwar gaba da take ji. "Zo ki kama mata yaran nan ki raka ta sashin su, kuma a kula da yaran kar a bari su dame ta da hayaniya." Jinjina kai ta cike da ladabi ta miƙe, ta ɗauki famma tare da riƙe hannun Ama, sannan ta ɗauki handbag ɗin Suhailat ta bi bayanta. Suna isa sashen na Suhailat da ke kallon na Yarima, ita ce ta yi saurin matsawa ta buɗe mata ƙofar ta shiga. Babban falo ne da ya tsaru sosai da uwayen nairori, wanda aka zuba masa gurin tsara shi. Royal cushions ne purple and golden, haka kuma komai na falon ƙyallin golden ne. Duk haɗuwa da tsaruwar pad ɗin Sultana, sai da ta ga wannan ma na Suhailat ya yi kyau sosai, saboda ita a tunaninta ba za a taɓa samun pad ɗin da ya kai na Sultana tsaruwa da kyau ba. Sai gashi na Suhailat ɗin ma ya tsaru kamar na Sultana. Duk da kuwa tana jin labarin haɗuwa da tsaruwar pad ɗin Adama, kasancewarta ita ma 'yar ado ce sosai. Kuyangin da aka tura Suhailat tuni suka shiga taitayinsu suna mata barka da shigowa. Hannu kawai ta ɗaga musu tare da kallon Rumana tana nuna mata ɗakin su Ama ta ce, "Ki je ki musu wanka da ruwa mara sanyi kuma ba mai zafi sosai ba. Ki shirya su sai a basu su huta kafin an jima sai su ci abinci." Tana gama faɗan haka ta miƙa mata hannu ta bata handbag ɗinta, ita kuma ta shige bedroom ɗinta. Ɗakin nasu ta nufa da su, ta yi musu wanka, ta shirya su, har za ta fito suka maƙale mata, wai lalle sai ta kai su gurin mamansu.
Ita dai bata saba da yara ba, bata ma taɓa zama da su ba tun tasowarta. Da kyar dai ta samu ta lallaɓa su ta fito. Tana fitowa daga fat ɗin ta saki wani ajiyar zuciya saboda gaba ɗaya a takure take don gudun tsoron kar ta aikata laifi. Ko da ta koma ɓangaren Sultana a falon farko ta raɓe saboda ganin alamun har lokacin Yarima na ciki. Gab da magarba ya fito, ta yi saurin zubewa, amma ko lura da akwai mutum ma bai yi ba, ya wuce ya bar fat ɗin da ƙamshinsa. Sum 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 ta nufi falon ciki, ta tara Amma na zaune har lokacin. Ta durƙusa cikin girmamawa ta ce, "Amma akan tebur za a jera abincin ko kuwa a nan?" Murmushi ta cike da farin ciki sannan ta ce, "A jera akan tebur, kuma a yi wa Mahir honey pancakes da kuma ɗan abin sha mara siga sosai. Don baya cin abinci mai nauyi, musamman ma yanzu da daddare. Sannan ki haɗa masa fruit salad, kar a sa apple da yawa. Sai ki je part ɗinsa ki aje mashi a fridge. Na san idan ya fito sallar magariba ba zai koma ba sai dare." Wani irin ya wuta haɗiye na muguwar faɗuwar gaban da ta same ta, jin inda aka aike ta. Ita dai ba ta son ta laifi komai ƙanƙantarsa. Ficewa ta ta fara kawo abincin a falo na biyu ta jera a kan tebur, jikinta a matuƙar sanyaye. Honey pancakes ɗin ta yi tare da kawowa dining daidai lokacin da aka shiga sallar isha. Ta koma ta haɗo fruit salad ta zuba a glass bowl ta ɗaura a tire. Ta nufi part ɗinsa, ƙafafuwanta har wani harɗewa suke saboda yadda jikinta ke rawa. Tana isa kallo ɗaya ta yi wa dogarawan ƙofar ta juya ta yi part ɗin Suhailat. Sai da ta saka a fridge sannan ta ce da kuyangin falon su sanar da Suhailat an kawo fruit salad ɗin Yarima. Ko da ta koma sallah kawai ta yo ta sake koma ɓangaren Sultana. Tana saka kai da sallama da shi idanuwanta suka fara cin karo, yana cin pancakes ɗin yana yi wa mahaifiyarsa murmushi. Juyawa ta yi da sauri, Sultana ta lura da ita. Amma sanin bayi ba sa zuwa idan yana guri, musamman idan yana cin abinci ko kuma zai ci, ya sa ta barta ta koma. Sai ƙarfe 9 ya bar ɓangaren Sultana ya nufi nasa. Yana zuwa ya tuɓe ya shiga bathroom ɗinsa, wanda aka cika masa bathtub ɗinsa da ruwa masu matuƙar ƙamshi da ɗumi. Ya lumshe fararen idanuwansa tare da kwantawa yana jin wata natsuwa. Allah ya yi shi mutum ne shi mai tsananin son rayuwa musamman ta jin daɗi. Sai dai Suhailat bata cika son irin wannan rayuwar ba ita kuma, saboda suna da abubuwa da suka bambanta ra'ayoyinsu, sai dai suna ƙoƙarin ganin hakan bai taɓa rayuwar aurensu ba. San baya son wanka a shawa sai dai a komin wanka, saboda ya fi son ko da yaushe ya kwanta cikin ruwa tsawon mintuna 15 zuwa 20 kafin ya yi wanka. Ita kuma Suhailat san ba ta son wanka a cikin komin wanka sai dai a shawa. Shi yasa har yau bai sami irin rayuwar da yake so ba, saboda ba su taɓa yin wanka tare ba. Kwata-kwata ma ba ta shiga toilet ɗin ɗakinsa, saboda duk girma da faɗin toilet ɗinsa baya son ganin ruwa ko yaya ne a ƙasan toilet ɗin. Ita kuma idan ta shiga toilet sai ta gama jiƙa ko ina take fitowa. A ɓangaren rayuwar aurensu kuwa san ba ta iya kwana a ɗakinsa, saboda komai dare idan suka gama abin da suke yi, ɗakinta za ta koma ta kwana. Daga ita har shi kowa ya fi son ya kwana shi kaɗai akan gado. Shi yasa yawancin lokuta za ta raba dare a ɗakinsa sai sun gama soyayyarsa sannan ta tafi ɗakinta. Bayan sun jima da aure ne ya zo ya saba baya iya kwana sai a jikinta, amma ita kuma dukkanin cikin da take yi baya son kwanciya da shi. Haka dai ma ya cire a ransa ko ta haihu ba sa kwana tare, sai dai su raba dare. Buɗe idanuwan sai a hankali tare da kallon ruwan saboda ƙamshin da suke fitarwa. Ya kalli gaban madubin cikin toilet ɗin. Ya ga abin ƙamshin kaloli kusan guda 10 masu kalar ƙamshi daban-daban. Sai da ya yi mintuna a kwance a cikin ruwan kafin ya yi wanka ya fito ɗaure da tawul. Ya tsaya gaban madubi yana goge jikinsa sannan ya fesa turare. Ya gyara su masa da lafiyayyen ƙasumba da ke kwance a farar fatar fuskarsa. Ya fesa mouth spray sannan ya nufi closet ɗinsa ya ɗauko kayan bacci farare. Bayan ya saka ya nufi makeken lafiyayyen gadonsa wanda yake gyare da komai fari da fulo kusan guda 8 masu laushi. Ya kashe wayoyin shi tare da aje su a bedside drawer, sannan ya kashe wutar ɗakin ya bar bedside lamp kawai mai ɗan duhun haske. Kwashe komai ta sake gyare falon sannan ta yi wa Amma sai da safe. Ta nufi sashen su na bayi a natse. Tana zuwa babu kowa a ɗakin. Ta kwanta bayan ta cire uniform ɗinta ta saka tsohon wanda ta mayar da shi na baccinta. Tunda dama idan uniform ɗinka ya tsufa ana baka wani. Ko da su mamani suka shigo ɗakin idon ta biyu amma sai ta lafe. Tana ji mamani tana ta faɗa tana zaginta. Ta share hawayenta tare da rufe ido ta danne kukanta. Tun daga ranar kusan ita ce take wahala da Suhailat da yaranta. Saboda kullum ita Sultana take aikawa tana yi wa yaran wanka kuma tana kai musu abinci safe rana dare. Sai ya zamto ayyuka sun mata yawa. Dan ma babu laifi Suhaila tana ɗan sakar mata fuska. Haka ma yaran babu laifi suna yadda da ita ba kamar kowa ba. Saboda kullum ita ake sakawa ta ɗauko su ta kawo su gurin Sultana su yi ni ko kuma ta kai su gurin Sarauniya Adama. Sati ɗaya da zuwan su Yarima yana zaune a gaban Sultan saboda kiransa da yi.
Cike da girmamawa yake sauraron mahaifin nasa. Cikin iko da umarni Sultan ya ce, "Aure za ka ƙara, Mahir bin Abdulshams." Shiru Yarima ya cikin tsananin mamaki, tsawon lokaci har sai da mataimakin Sultan ya sake maimaita masa. Kafin ya ɗago manyan idanuwansa ya kalli Haris Abdallah, mahaifin Khalifa kuma mataimakin Sultan ɗin. Sannan ya ce masa, "Ina ba wa Sultan da mataimakinsa haƙuri saboda babu sha'awa ko burin ƙara aure a rayuwata." Wani shi'umin murmushi Sultan ya saki tare da sake maimaita zancensa. Shi ma Mahir ɗin cikin girmamawa ya sake maimaita amsarsa. Kallonsa Sultan yayi, ya san sarai waye Mahir. Sai dai ba zai bar sa ba, zai yi amfani da ƙarfin ikon mulkinsa da kuma ikonsa na mahaifinsa a kansa. Ba tare da ya kalle sa ba ya ce, "Mahir ibn Abdul Shams, zaɓin farko ne na baka na ƙarin aurenka." Rufe idanuwansa ya a hankali yana danne ɓacin ransa ya ce, "Ina ƙara bawa Sultan haƙuri akan wannan buƙatar tasa, saboda idan na yi auren ban sanya zan yi na kwatanta adalcin kula da mata biyu ba." Murmushi Sultan ya sake yi, sannan ya kalli sarkin gida da ke tsaye. Da sauri ya fice ya nufi hanyar fat ɗin Sultana. Mintuna ƙalilan aka yi wa jakadiya iso, ta shigo ta zube a ƙasa tare da yin gaisuwa. Cikin mulki da nuna ikonsa ya ce, "Jakadiya, a je a wanke baiwar da tafi kowace kyau daga cikin bayi biyar ɗin da na ce a gyara a kai masa. Daga yau a ringa kai ta kowane dare har sai ta yi ciki. Kuma daga yau an dakatar da matarsa zuwa gurinsa har sai baiwarsa ta yi ciki. Idan kuwa ya kauce wa umarnina, jakadiya ki sanar da Sultana Zara na sauke ta daga matsayinta na Sultana, sannan ki yi wa Adama albishir da samun sabon matsayi." Yana gama faɗa ya miƙe, nan dukkanin su Haris Abdallah suka miƙe, shi kuma ya shige wasa falonsa na musamman. Cike da girmamawa jakadiya ta ce, "An gama, sarki mai adalci." Miƙewa ta da sauri ta fice saboda ganin halin da Yarima ya shiga, domin tsananin ɓacin ransa da baƙin cikinsa ya kasa ɓoyuwa. Shi ma miƙewa ya fice, kai tsaye ɓangaren shi ya nufa, tare da yi wa dogarawan ɓangaren nashi gargaɗin duk wanda ya motsi mai ƙarfin da har zai shigo ɓangarensa ya dame shi, to ku a rufe shi har shekara guda. Jin haka yasa aka yi sanarwa, tuni kowa ya nutsi ya shiga taitayinsa. Jakadiya kuwa cikin ƙanƙanin lokaci ta sa aka tara mata dukkanin wata baiwa da ke masarautar mai shekaru da basu wuce 18, 19 zuwa 23 da 4 ba. Ko da aka kira duk sun halatta, banda Rumana da ke ɗakin Sultana tana jera mata kaya a cikin closet. Duk iya damuwa da rashin mafita Sultana na ciki, saboda tun binciken farko na jakadiya ta tabbatar mata da cewa babu wacce ta dace, gashi Sultan ya ce yau. Zaune kawai take, amma hankalinta na kan halin da Mahir yake ciki yanzu. Akan Nuratu jakadiya ta tsayar da idanuwanta tana nazarinta, saboda zama da Rumana yasa take da hankali da nutsuwa daidai gwargwado. Tsaya to, idan zama da Rumana yasa take da nutsuwa, ai ba kamar mahaifiyar ba. To me zai hana su ɗauki mai nutsuwar gabaki ɗaya? Rumana shine sunan da ya zo ranta. A take ta saki murmushi cikin farin ciki, don ta san ko ita Sultana idan ta ji ta inda jikokinta za su fito ba za ta ji damuwa ba. Sallama su tai tare da juyawa kai tsaye ta nufi hanyar zuwa gurin Sultan. Tana zuwa aka yi mata iso, cike da girmamawa ta zube a gabansa, cikin bayyanar da farin cikinta ta ce, "Allah ya taimake ka, an samu baiwa mafi nutsuwa da kyawu a cikin bayan masarautar Minirlik. Baiwa Ummu Rumana, ‘'yar tsohon amintaccen bawan Kabulama." Shi ma wani irin murmushi ya saki tare da kallon jakadiya ya ce, "Allah ya yi sai na haɗa zuri'a da bawa mafi soyuwa a gare ni. A je a shirya ta, yau za a fara raka ta turakar Yarima. Bulama Allah ya ji kanka da rahamarsa. Jakadiya, ki je idan ta haifi ɗa namiji ina miki albishir da akwatin dalolin Amurka." Miƙewa ta tana zuba godiya da farin ciki tare da addu'ar samun biyan buƙata. Lokacin da ta isa gurin Sultana ta zube a gabanta ta zauna cikin farin ciki ta ce, "Allah ya taimake ki, an samu wadda na san zaki fi kowa farin cikin fitowar jikokinki ta tsatsanta." Kallon rashin fahimta Sultana ta yi mata cikin ƙoƙarin kore damuwarta saboda jin an samu mafita. "Baiwa Ummu Rumana ta wajenki, ita ce nake ganin tafi cancanta da a zaɓa saboda ganin nutsuwarta da kuma shakuwar da ke tsakani." Wani irin kallo Sultana ta jefi jakadiya da shi cikin mamaki da takaici. Ita dai ta san renon da take wa Rumana na idan ta samu sanin asalinta daga mamani ta ‘yanta ta don ta koma cikin ‘yan uwanta ne. Ɗauke kai ta cikin bada umarni ta ce, "Ki je ki nema masa wata banda Rumana." Kallonta jakadiya ta yi da sauri cikin mamaki ta ce, "Allah ya taimaki Sultana, na ga tafi kowace baiwa cancanta ta zamo uwar jikanki, kuma ko ba komai ɗanki ne za a ba, ba wani aka ce a kaiwa ba." Girgiza kai ta yi tare da kallon ƙofar bedroom ɗinta inda Rumana ta fito cikin nutsuwa ɗauke da zanin gadon da ta cire. Ficewa ta ita ma tana mamakin kallon da suka biyo ta da shi kamar ta canza. Wajen wankin masarautar ta nufa ta kai kayan, ta karɓo wasu sababbin zannuwan gado masu laushi farare ƙal.
Tana fitowa Mamani ta shigo wajen. Ita ma ɗauke take da kayan wankin Adama da ta kawo. Ta yi saurin matsawa tana cewa, "Mamani, sannu da aiki." Tsayawa Mamani ta yi ta kasa danne baƙin cikinta da takaicinta akan Rumana. Saboda ko yau ma ba a ɗauki Nuratu ba, saboda ko wanka ba ta yi ba. Cikin takaici ta ce, "Rumana, tunda kika zuga Nuratu don kar mu samu farin ciki, ke ma ba za ki taɓa farin ciki a rayuwa ba. Ke da iyayenki kun zamar min muguwar ƙaddara. Sun mutu sun bar min ke masifa, gashi nan kin shiga tsakanina da 'yata. Kin shiga tsakaninmu da farin cikinmu." Rintse idanuwanta ta yi da suka yi jajir cikin dannewa ta ce, "Ki yi haƙuri mamani, bawa baya wuce ƙaddararsa ko." Shaƙo ta yi cikin tsananin baƙin ciki, ji take yi kamar ta cire dukkanin takaicin iyayenta na shekara da shekaru a kanta ta huta. Hawayen wahala Rumana ke fitarwa sosai ba tare da ta yi yunƙurin ƙwatar kanta ba. Motsin da aka yi ne ya sa Mamani ta sake ta, sannan ta kwashi kayanta ta wuce, zuciyarta na ta farfasa. Kukan da take riƙewa kuwa tana shiga bedroom ɗin Sultana ta sake shi, zuciyarta na ƙuna. Sosai take kuka tana ta sheƙa, don yanzu ne take ɗanɗana maraici da ƙuncin da ke cikinsa. Wannan karan har cikin ranta take jin ƙunci da raɗaɗin abin da Mamani ke yi mata. Shi yasa duk yadda ta so ta danna kukan ta kasa. Shashshekar kukanta ne ya ɗauki hankalin Sultana da Jakadiya, cikin sanyin jiki suka dubi ƙofar cike da tausayawa. Jakadiya ta ce, "Allah ya taimaki Sultana. Amincewa ki ba da Rumana shine zai sanyaya mata kunci da damuwar da take ciki na uwar riƙonta. Saboda na tabbatar shine zai nesanta ta daga ukuba da tsangwamarta. Ko ba komai wannan ita ce mafi girman soyayyar da zaki mata. Ki amince mata ta zama mai kawarwa da ɗanki sha'awarsa. Har abada Rumana ba za ta wulaƙanta ba idan ta haɗa shimfiɗa da Yarima, ko da kuwa ba ta haihu ba. Ki dai ƙara dubawa, Sultana." Shiru tai tare da rintsa idanuwanta cikin rashin madafa da shawara. Ita dai ba ta fatan Rumana ta zama baiwar da za a riƙa kwana da ita tana haihuwa ana karɓe 'ya'yan. Daga ƙarshe kuma a sallame ta ta yi nesa da ƙasar kuma ba za ta ƙara kusanto 'ya'yanta ba. Wani ɓangaren kuma ba ta da wata mafita ko zaɓin da ya wuce Rumana ɗin. Don ita ce ta fi cancanta da jikokinta su fito daga gare ta, ko ba namiji ba. Ita dai gwara a ce Rumana ɗin ce ta haifar mata su ba wai wata baiwar ba. Sai dai zuciyarta na ganin kamar bata yi wa Asma'un ta adalcin zaman amincin da suka yi ba. Haka kuma zuciyarta na hango mata wani rikici da tashin hankali gaba idan hakan ta kasance. Miƙewa ta yi cike da damuwa da fargabar rashin madafa. Masarautarsu ta kasance cikin tsinuwa shekara da shekaru da suka shuɗe. Duk wani abin alkhairi baya ɗorewa a masarauta. Sarakunansu hankalinsu da tausayinsu tare da imaninsu yana gushewa daga lokacin da suka hau kujerar mulkin. Ba su da wani hukunci sai na yankewa duk wanda ya laifi kisa. Hannuwa da ƙafafuwan sarakunansu jike suke da jinin mutane. Sarakunansu na cikin tsinuwa. Duk wanda ya alakanta da kujerar mulkin ƙasar sai tsinuwan nan ta shafe shi, saboda mugun abin a kujerar yake. Jakadiya, kin san me zamantowa uwa ga magajin masarautar nan yake nufi. Mahir ya ƙi karɓar sunan magajin sarki ne saboda ya kuɓutar da ni daga zama cikin makusantar kujerar mulkin. Ya ƙi karɓar sunan ne saboda kuɓutar da kansa daga jiƙal kafaninsa da kabarinsa da jinin bayin Allah. Kin fi kowa sanin tarihin masarautar nan da abin da ke bibiyarta. Shi ne za mu ɗauko yarinyar da ba ta da haƙƙin kowa mu saka ta da abin da za ta haifa? Ƙwaƙwalwar Rumana ba za ta iya ɗaukan masifin da za su biyo bayan zamantowar ta mahaifiyar magajin masarautar nan ba. Idan muka saka ta a cikin wannan masifar, muka jiƙa hannuwanta da jinin mutane, ba mu mata adalci ba. Ɗana ya kuɓutar da ni da kansa daga cikin wannan masifar. Shi ne za mu saka yarinya a ciki bayan bata san me hakan yake nufi ba? Allah ya baki yawan rai. Kin san Sultan ya riga ya yi nisa. Yanzu ko ɗan cikinsa baya tunani biyu akan ya yanke masa hukuncin kisa. Masifar ta riga ta shiga jininsa, baya ji baya gani. Ƙin bin umarninsa daidai yake da fitar ranka. Hakan zaki tana ki yi haƙuri ki ba da Rumana. Idan ta haihu sai mu tseratar da ita ta hanyar tura ta nesa inda har abada ba za ta sake kawo kanta nan ba. Wannan shi zai mata katanga daga zamowa Munirlik a Sultana ta biyu. To fa, abokan hira, kun dai ji kuma wata murɗa-murɗa. Ita dai baiwa Rumana ta ga ta kanta. Ko Sultana za ta yadda ta ba da ita? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.